Amerika ta yi haushi, ta je ta kai sojoji, ta ce za ta fatattaki waɗannan mutane 'yan tawaye da Somaliya. Malam, ai da suka gane Amerika ta shigo, sai suka yi kwanton ɓauna. Sai da Amerika ta shigo kak Wallahi malam, da sun ka sa Amerika tsakiya, sai ga su sun kama janar janar na Amerika.
gaba ɗaya.
Sai suka ɗauko yuka a kama janar shi na ƙugi, janar malam, su yanka shi, sai su tura ma Amerika hoto. Ai mallam, Amerika da gudu ta yi. In kuma ƙarya nake, a ƙaryata ni, in tarihi bai wani ba a yi haka ba.
Haka.
Dan akwai mai cewa ina an kai haka, in ƙarya na ta ka bincika ka zo ka ƙaryata ni.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci na ranar Juma'a, wato muna kasancewa da babban malaminmu a Sheikh Abdulmalik Khamis hafizahullah.
Amin wa iyyakum. Almajirin malam.
Kamar yadda aka saba, wato gabatar mana da wato maudu'i daban-daban. Wannan maudu'in namu wanda yake mai dogon zango, wajen shekara 3 ana ta tattaunawa. Kafin in gabatar da shi, a yau dai muna 13 ga watan Rajab, shekara ta 1447 ko da 47 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Wato don ci gaba da wannan maudu'i namu wanda malam yake ta tattauna mana mai suna mulkin mallaka. Yau dai kusan shekara 3 ana yi, kuma wannan shine wato zango na 30 daidai. Kuma a ƙarƙashin wannan mulkin mallaka, tunda yana da ɓangarori da yawa, malam yana cikin tattauna mana wato abin da ya shafi mulkin mallaka da alaƙarsa da yaƙen addinin Musulunci. To ana nan a cikin wato nukuta ta asilah ko asliha, makami da suke amfani da shi wajen yaƙar wannan addini namu na Musulunci. A wancan sati, idan ba a manta ba, malam ya tattauna akan Salahuddini ko wato makami da suke amfani da shi na ta hanyar addini a yaƙi addinin Musulunci kenan, ta hanyar addinin da ba na Musulunci ba, addinin kafirci, kowane irin addini, saboda addini dai a gurin Allah shine addinin Musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. To duk wani addini da ba na Musulunci ba da za su yi ƙoƙari su yi amfani da shi wajen yaƙar addinin Musulunci, to malam ya tattauna mana wannan mas'ala a wancan sati. Kuma wannan shine a wannan ƙarƙashin wato ta hanyar mulkin mallaka wajen yaƙar addinin Musulunci, wato wannan shine kuma zama na 23 a yau. Bi iznillahi ta'ala, malam zai tattauna mana dangane da wato mulkin mallaka ta yadda ake yaƙa addinin Musulunci, amma ta hanya ta siyasa, ta makami a siyasance.
Yawwa. An maida siyasa a matsayin
makamin da za a yaƙi addinin Musulunci.
Yawwa.
Yawwa. Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, duk da lokacin namu na ɗan ja da yawa.
Ba ko hali ne.
To Kuma akwai, ban sani ba, akwai nukat da malam yake tattauna.
Nukta ta Najeriya.
Ewa,
ko kuma ce nuktar siyasar duniya.
Duniya da Yawa, nukutar siyasar duniya.
ana iya maida ta siyasar duniya.
Kuma in ba man cewa malam ya yi wasu darussa a Tele Duniya mai suna Siyasun Duniya, ana ga wajen halka 14 ne in ban mance ba.
Haka.
To alaƙar wannan abin da yake faruwa ta aka biyo ta fagen, wato ta ƙarƙashin ƙasa, aka ce za a yaƙi Najeriya saboda ana kashe Kiristoci, amma ba wai Najeriya ake hari ba. An riƙi dai Najeriya wajen hanya ce ta a shigo ƙasashenmu na Musulmai, musamman Nijar da Burkina Faso da Mali da sauransu. To ba tare da fata lokaci ba, akarmakallahu, bismillah, tafaddal mashkuran, bitawfiq, Allah ya yi jagora ku.
Gare mu gaba ɗaya da kuma Musulmin Allah.
Amin, amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta kafar yaɗa labarai ta Bonferai, wadda Wato ran Juma'a duka a wannan gidan TV da rediyo, da kuma 'yan uwa da suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta
Na'am. Ƙwarai.
ko yanar gizo da ake cewa yanar gizo gizo. To da haka dai muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Kamar yadda aka sani, daga bayan sallah babba idan muka fara wannan darasi, sai zuwa wata kusan na bakwai ya zo ƙarshe kenan, ƙarshen wata na bakwai, farkon wata na takwas ake dakatar da wato wannan darasi, sai kuma bayan sallah babba sai a rinka maimaita darussan da suka gabata. To kamar haka dai, cikin ikon Allah da falalar Allah da rahamarsa, ya ba mu iko mun sake haɗuwa don saboda gabatar da ci gaba da wannan darasi. Wanda kuma kamar da Malam Muhammad Sani ya bayani cewa wannan darasi kusan shekara 3 ana fafatawa, kuma har yanzu cikin nukta ma ta farko ta ake, tunda har yanzu cikin yakar addini ake. Ba a ma shigo ba tasirin mulkin mallaka. Misali yanzu kamar tasirin mulkin mallaka game da addini, to cikin shi ne an ka ɗauko yadda suke yakar addini. Ba a shiga yadda suke tasirin mulkin mallaka game da jagoranci ba kenan, siyasa, ko kuma tasirin mulkin mallaka game da zamantakewa, tasirin mulkin mallaka game da ilimi da karantarwa, tasirin mulkin mallaka kasuwanci da kuma tattalin arziki da kuma tsaro da gashi nan dai.
game da Ɗabi'u.
Abubuwan suna da yawa.
Al'adu.
Duka kaga maudu'in sai dai illa masha Allah.
Gaskiya wallahi.
To, a yau kafin mu shiga cikin qadiyya ta wadda muke so, dama mun ce abubuwan da suke faruwa a Najeriya ya kamata mu rinka yin tsokaci kansu. Muna kawo maudu'ai masu faɗi, to maudu'an waɗanda muke son mu faɗa mun faɗe su, waɗanda suna da faɗi ƙwarai da gaske, wanda ɗalibin ilimi zai iya bincike wato a ƙarƙashin su. Sai dai yanzu abin da ya muna saura shine muna ɗan yin shimfiɗa da abin da ya shafi kamar ko mu ce matsalar ta kunno kai a Najeriya da alaƙarta da siyasar duniya gaba ɗaya, ko kuma mu ce a'a, yanzu dai wasu daga cikin matsalolin da sun ka shafi siyasar duniya, saboda ko da yaushe ya kamata musulmi ya zamanto ya san halin da duniyar musulmi take ciki. Kuma ba za ka sani ba, dole sai ka saurari labarai gwargwado, kuma kana da hankalin tacewa. An gane ko? Ba wai komai ne za ka karɓa ba. Dan an ɗora abu saman intanet ba shi ke nuna ya zan gaskiya ba. Yana da kyau mutane su gane cewa Allah ya baka hankali wanda da shi ne Zancen ka ce wai an bugar da hankalinka ko kaza, shi intanet kamar kasuwa ce ta labari.
za ka iya tace gaskiya. Dan malam, idan wani ya ji labari sai aka ya faɗa, aka ce kai a rediyo fa aka faɗa.
A rediyo aka faɗa ko a TV.
To kaga yanzu rediyo ta zama masdar.
Kamar ba a ce ba ba a abin nan, amma shi labari yana buƙatar kaffa kaffa.
Gaskiya.
Allah ya muna mai kyau.
Amin, amin.
To, ala ayyati hal, malam, yau game da qadiyar ta shafi harin da Donald Trump na shugaban ƙasar America ya kai A Najeriya, yankin Sokoto, waye waye.
a Najeriya, yankin Sokoto.
Da aka ce za a kai hari, to yanzu da aka kai hari, me za ku ce kuma?
Kuma shine.
Ba san ko ana fahimta ta ba.
Gaskiya.
To amma za mu ɗan yi waɗansu, kamar za mu ɗan aza waɗansu waƙafat, abin da Larabci ma waƙafat.
Waƙafat.
Ma'ana waɗansu abubuwa da muke son mu faɗakar da mutane saboda su fahimci abin da an ka sama gaba. Shi Donald Trump bai kai hari ba sai da an ka samu wani fada a Najeriya, wanda mun faɗi wannan, wanda ya je har a Congress ta America, an gane ko?
Na'am.
Ya je ya zauna ya kawo rahoto na cewa ana kisan Kiristoci a waɗansu jihohi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To madalla. A nan kaga cewa wani jagora na Kiristoci ya je ya kai rahoto a America. Kaga kenan wannan abu ne wanda a ilmance an ka yi shi, a tsarance an ka yi shi, ba wai haka ba ne, abu ne wanda zo abir ya wuce. Ɗai kenan. Na biyu, shi Donald Trump ya ɗauki alkawarin zai taimaka ma Kiristoci. Kaga yanzu jihohin kudu, an gane ko? America ta yi alkawarin za a ba da kuɗaɗe, amma kuma ana ƙoƙarin a kulle embassy ta America a Najeriya da sauran wasu ƙasashe na Afirka. Amma za a ba da taimako. To wani irin taimako ne?
Taimako ne.
Ka yanke alaƙa da ni kuma ka ce za ka taimaka wa, wa za ka taimaka ma?
Gaskiya.
Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
To sannan abu na gaba, shi Donald Trump yanzu America ta kai hari. To tunda America ta kai hari kuma an ga makamai har sun sabka, ba wai mutanen yankin na suka ba da labari, kuma ga hotuna an gani.
Gani,
To abin tambaya, shin idan America tana son ta taimaka ma Kiristocin da ake kashewa, a wace jiha ne ake kashe su? A kudu ne ko a arewa?
ko a Kuma yankin Sokoto akwai.
Tsaya dai, ai yanzu tsaya dai. Kafin mu zo, ai tambayoyi na ga mai hankali.
Na'am.
A kudu shi fadan da ya zo a America, a kudu yake?
Yawwa.
A jihar da yake kudu ne ko arewa?
Arewa.
To in kudu ne yake, to me ya kai na America ta kai hari? Alhamdulillah ala kulli hal.
Yarhamukallah.
Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Me ya kai America ta kai hari?
Na'am.
Ana gane ni?
Na'am.
A Sokoto, tunda ba jihar shi bace, shi wannan mutum yake bayani.
Na'am.
Sannan shin jefa makami daga nesa, America kamata na yi ta zo da sojojinta. An gane ko? Yankin da an ka ce 'yan ta'adda suna nan, nan a wannan jihar ta shi wannan mutumin, sai a zo a kai hari. In ba a kai sojojin ba, to in za a kai hari a auna inda 'yan ta'addan suke.
A je a kai musu.
A kai musu hari. Kaga ba a yi wannan ba.
Na'am.
To sai mu zo zuwa ga wannan nukta da kake zance. To yanzu kuma harin an kai shi a Sokoto.
Sokoto.
To kuma Sokoto kowa ya san jiha ce, asima ce ta daular Usmaniya.
Usmaniya.
Kaga nan ba a kisan Kiristoci kuma an san akwai su. To me yasa aka kai hari A can kuma bam ya sauka kusan masallaci da gidan likita.
a can?
Nan ne masallaci ne inda ake sallah ko gidan likita inda marasa lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna ganewa?
Na'am.
To abin tambaya kuma.
Aka ƙyale dajin Sambisa.
Yawwa.
Da yake su can yaran su.
Madalla. To kuma malam, ga wani abu. Jihohin arewa akwai Sokoto.
Na'am.
Akwai Kebbi, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Borno, akwai Jigawa, akwai abin nan, wagga iyaka wadda take Abin nan, Bauchi.
Katsina. Bauchi.
Jihohin arewa ne suna da yawa a taƙaice.
Na'am.
Me yasa duk ba a zaɓi inda za a kai hari ba sai Sokoto?
Na'am. Saboda daula
tarihin daular Usmaniya, can ne asima ta daular Usmaniya.
Ƙwarai.
Sun san da komi tun da Birtaniya ita ce uwar Amerika, ita ta yi ma Amerika mulkin mallaka. Duk takardu na tarihin daular Usmaniya da yaƙe-yaƙen da an kai su masu Turawa suna saura ma suna can, tun da rubuce-rubucen da an kai na daular Usmaniya, littattafai saura suna Oxford. Suna Oxford. Yanzu in zaka je bincike ma wani littafi in ka rasa shi a Sokoto, sai a ce ma yana Oxford.
Na'am.
Kuma yanzu sun riƙe littattafan. In ka je sai an haɗa ka da ɗan sanda a baka gam saboda takardun ka, ka lalata musu takardunsu. Sai a saka da ɗan sanda yana kallon ka, ka yi bincike, ka rubutu, in ka ƙare ka aje shi nan.
Ana tsaron.
Ana tsaron ka.
Hasbunallah.
Mun gane ko?
Na'am.
To kenan kaga wannan zaɓar Sokoto a kai hari yana da alaƙa da wani tarihi wanda mutane ko wasu sun manta ko kuma menene, wannan adawar tana nan wanda suke ma addinin
Wannan ma malam yana da alaƙa da maudu'in namu kai tsaye ko da ba a shige shi. Tunda siyasa ce ai ake amfani da ita nan.
Za mu zo can za a kai yadda bayanin yake insha Allah ta'ala.
Na'am.
An gane ko? To wannan shine game da abin da ya shafi kenan Najeriya.
Najeriya, na'am.
To sannan idan an ka ce za a taimaka ma Kiristoci, yanzu Amerika ta yi hushi ta kai hari a asima ta daular Uthmaniyya don ta taimaki Kiristoci. Kenan wannan me yake nunawa? Kenan su kuma musulmi za su ce za su mayar da martani.
Martani, na'am.
Idan aka ce za a mayar da martani, har yanzu waɗannan abubuwan guda uku da ake amfani da su wajen wargaza ƙasa, wanda sun faɗa a Majalisar Ɗinkin Duniya, ɗaya ya isa a wargaza ƙasa, amma sharuɗan duk sun cika a Najeriya ba ta wargaje ba.
Ƙwarai.
A tado rikicin ƙabilanci, A tado rikicin siyasa,
Ƙabilanci. Siyasa, addini.
Ƙabilanci, a tado rikicin ɓangaranci da yanki.
Na'am.
Ana son a raba Najeriya ko dai ta fuskar addini tsakanin waɗanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba, ko ta fuskar kudu da arewa, a yi yanki uku, yankin Ibo da yankin Yarbawa da yankin arewacin Najeriya, ko kuma ta fuskar wato ƙabilanci, a ce waɗannan 'yan arewa ne ba ƙabilan mu ba ne, su ko waɗannan 'yan kudu ba ƙabilan mu ba ne, duk dai Waɗanda abubuwan su ne ake kewaye kewaye a kansu.
Yaƙin basasa. Dan a raba.
Mun sha faɗa su a cikin darasi ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba. Allah ya muna kariya da sharrin su.
Amin.
To yanzu kafin mu shiga cikin maudu'i, sai game da harin da sun ka kai.
Na'am.
Abinda suke so akwai isar da sako da suke son su yi. Ka san matsalar da take faruwa gabashin Afirka, Turawa ba sa da tsoro game da shi.
Na'am. Na'am.
Gabashin Afirka, ma'ana Afirka ta Gabas, bari mu ce Afirka ta Gabas.
Afirka. Ta Gabas, na'am.
Me yake faruwa? Shin mun san da cewa a ƙasar Jibuti, riƙe da kyau.
Djibouti.
Jibuti akwai NATO tana da base militaire wanda ta aji.
Na'am.
Amerika na can, Ingila na can, Faransa na can, suna da wani irin bankaɗeɗe, wasgege, wagege, katoton barikin soja.
A Djibouti.
A Djibouti. Da shi suke controlling ɗin ƙasashen Afirka ta Gabas. Muna ganewa?
Na'am.
To yanzu kuma a Sahel sun zo.
Na'am.
Kaga da suna, Faransa tana da base militaire a Niger, tana da a Mali, tana da a Burkina.
Burkina Faso, na'am.
Sahel kenan.
Kenan ɓangaren Afirka ta Yamma kenan.
Madalla, ɓangaren Afirka ta Yamma. Tana da kuma a Afirka, abin da ake cewa Afirka ta Tsakiya, Centrafrique. Tana da a Chadi. Kana gane ni?
Na'am.
America ita ma tana da a nan Niger, a Agadez, wanda wuri ne wanda yana ba su damar controlling ɗin abubuwa daban-daban. To yanzu me yake faruwa?
Na'am.
Sai zamanto Afirka ta Yamma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske gare su.
Na'am.
To ga Mali an koro Faransa. Ga Niger an kori Faransa. Ga Burkina Faso an kori Faransa. Kenan yanzu Afirka ta Yamma cikin Sahel ta kubce.
Na'am.
Sannan ita America da take da nata base militaire a can Agadez, an kore ta.
Na'am.
Kenan yanzu nan cikin Sahel ba su da ta cewa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To suna neman ya za su yi. Cote d'Ivoire, wanda su ba Cote d'Ivoire, Côte d'Ivoire da Faransanci.
Ivory Coast.
An gane ko? Ivory Coast. Yanzu Ivory Coast ita ce wadda ke taimaka musu saboda su ci gaba da controlling ɗin Afirka ta Yamma. Amma ƙasashen ga na Sahel suna da ƙarfi ƙwarai da gaske saboda suna kula da tsaro irin yadda ya kamata, gwargwado.
Na'am.
Da kuma ƙasar Benin, ita ma tana taimaka musu saboda ana ganin an sa su a tsakiya.
Tsakiya, na'am.
Chadi ta koro sojojin Faransa. Afirka ta Tsakiya ta koro sojojin Faransa.
Na'am.
Kenan kaga dai yanzu ƙarfinsu a Afirka ta Yamma Rauni yake ƙara yi.
yana da rauni.
To yanzu ya za a yi wannan ƙarfin a same shi? Saboda ita Ivory Coast ba ta iya biya musu buƙata yadda suke so.
Na'am.
Benin ba ta iya biya musu buƙata yadda suke so saboda Benin ba ta da iyaka mai faɗi tsakaninta da waɗannan ƙasashen.
Na'am.
To kuma ƙasa ce wadda ƙarama ce, ba a yin abu cikin sirri.
To.
Ba ta da, babu, duk yadda ka so ka ɓoye wasu abubuwa ba su ɓoyuwa. Amma irin su Najeriya, to rijiya ta mai gaba dubu. Ko baki ya ba Allah. Wanda duk ya gar mai kawo nashi ajiwa. Sai a aje sojoji na ƙasashe da dama a Najeriya, ba wanda ya san da su. Iyaka ce mai tsawo, tun da iyakanmu in ka ɗauki tun daga jihar Diffa har zuwa nan ga, in ka kawo nan Gaya, duk muna da iyaka da Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
Fiye da kilomita 1200 akwai iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Kenan kaga hanyoyin da za a iya shigowa suna da yawa, babbar ƙofa ce.
shigowa
To shi an dalilin sai suka yi amfani da wannan dama, aka zo aka halba wannan bama-bamai. Saboda mi? Saboda in Najeriya ta samu, Ga Benin tana a hannunsu.
Shikenan.
Ka gane ko? Kenan sun tattare iyakokin da su Sahel za su ji daɗi. Dama Benin tana hannunsu, can kuma sun riƙe Ivory Coast.
Coast, na'am.
Shikenan. To wannan matakin shine suke so. Kenan sai zamanto suke control ɗin Afirka ta Gabas, control ɗin Afirka ta Yamma.
suke
Amma Afirka ta Yamma ta yi muhimmanci don ta yi arziki mai yawa.
Kuma ita ta samu matsala.
Kuma ita ce ta fi kula da tsaro.
Tsaro.
Wannan shine abin da Donald Trump yake ƙoƙarin ya kai gare shi. Ka duk a shiga wani wasu bayanai, ai ana taɓa Kiristoci, ana kaza, ana kaza. Su Kiristoci, su Amerika Kiristoci take kare, me sha mata kai da Kiristoci?
Ƙwarai.
Falastin da an ka je an ka kai hare-hare, Falastinawa ai cikin su akwai Kiristoci.
Kiristoci, ƙwarai.
Akwai coci-coci.
Ƙwarai.
Ana kallo Isra'ila, ba a san ko Kirista nawa ta hallaka ba, kuma ba a san ko coci nawa ta hallaka ba. Kai, babban ma coci ta duniya ma gaba ɗaya ai Falastin da take. Tunda cocin da an ka haihi Annabi Isa, tunda cikin Falastin, yankin Falastina nan na ma Kiristocin duniya ga zuwa aikin haji. Ba iyaka kenan ba?
Ƙwarai kuwa.
To iya an kai kuma suna kallo Aka zo aka kai hari, aka hallaka su.
aka kashe.
Don haka ba wani Kirista, su Turawa, muna faɗa, na sha faɗan wannan.
Na'am.
Kamar da masu kuɗi, da masu mulki, da masu ilimi.
Na'am.
An gane ko? Su ne mutum huɗu waɗanda ke tafiyar da duniya.
Su ne maƙiyansu.
Ilimin addini, ilimin boko ko ƙere-ƙere, masu kuɗi, arziki, da masu mulki, 'yan siyasa ko sarakai. To a tsarin addinin Musulunci, dukkan waɗanda ƙarƙashin addini Nassi shi zai tafiyar da, zai faɗin yadda za a tafiyar da komai.
yake, ƙwarai kuwa. Na'am.
So su ko a tsarin Turawa, a'a, 'yan siyasa da masu jagoranci na mulki su ke jagorantar komai. Shi yasa dole malamin coci ya zan yaron Ɗan siyasa.
ɗan siyasa.
Dole ne mai kuɗi ya zan yaron ɗan siyasa. Dole ne mai ilimi na boko ya zan yaron ɗan siyasa, don saboda ƙarƙashin tsarin siyasa ne suke gudanar da al'amuransu.
Su, na gane.
Kuma waɗanda dole su taimaka mishi don ya cimma burinsa.
Na'am.
Ka gane ko? Mai kuɗi zai iya ba da kuɗaɗen shi a yi aje a nemi jagoranci saboda mi? Saboda cimma burin ɗan siyasa. Shi yasa suke haɗa kai tare. Kaga ma'ilimtan Turai azzalumai da kuma masu kuɗin Turai wanda suke son a halatta musu arzikin duniya su buɗe kamfunna. An gane ko? Da malaman coci waɗanda suke na sun bi duniya.
Na'am, duka suna goya musu baya akan zalunci.
Sai a goya musu baya, saboda za ka ga waɗansu yanzu a ce maka yanzu misali za ka iske wani fada wanda ya tara kuɗin da hankalin ɗan adam ma bai iya ɗauka su.
Ko nan Najeriya malam, yawancin suna da jiragen su.
Jiragen sama. To ai baka san wani abu ba, yanzu a ƙasar Brazil, kana ji ko?
Na'am.
Fada na Brazil
Na'am.
shine ya kowane fada duniya kuɗi a duniya na ƙasar Brazil. Abinda an ka gano a account kin shi sun ka ce biliyan, ina ganin 3 na dola, biliyan 3 na dola, 3 milliards de dollars. To, a ramba fada mai cewa a guji duniya.
A kusanci duniya da wannan.
Ka gani?
Na'am.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To don haka wannan a taƙaice yammacin Afirka na suke so, kamar yadda kaga su can gabashin Afirka, Djibouti yanzu in ba wanda ya san ba sun je sun aje abin nan ba, barikin soja a nan na NATO, ba wanda ya sani, saboda can babu wata mukawama. Dama dama yan Alshababu na ƙasar Somalia su ko ba wani ƙarfi gare su ba. Dama da su da Amerika yaƙin sama da aka yi can ta jefa musu ba mai in ta ce musu, to in ba ce musu ba dai ƙasa dai ba ta shigowa.
Shigowa.
Ka san sun ba Amerika darasi, Somalia ta ba Amerika darasi wanda duk duniya ba a taɓa yin shi ba.
ba ta taɓa
Amerika da ta shigo ta ƙasa, ai bari suka sai da suka shigo.
Shigo. Na'am.
Da yake musan ka san ita Amerika yaƙinta ba wai Amerika ga yaƙi ba, ita Amerika yaƙinta abu biyu ne.
Na'am.
Na farko, in za ta je yaƙi sai ta tattaro sauran ƙasashe.
Maƙin, na'am.
Ka fahimta kenan? Kaga sun ƙara ma kansu ƙarfi.
Ƙarfi ƙwarai.
Abu na biyu, su yaƙin sama ne suke yi, ba su yarda sai sun da yaƙin ƙasa ba su da ƙarfi.
Shine alamun rashin
Babban abin da ke nuna maka ba su da ƙarfi a yaƙin ƙasa, ɗauki yaƙin Afghanistan.
Na'am.
Sun yi bama bamai a sama, sun zo sun mamaye ƙasar, amma kuma gashi sun gudu sun batta.
Ƙwarai.
Saboda a ƙasa su ba su isa ba.
Na'am.
To yan Alshabab, yan sojojin Somaliya a wancan lokaci, ƙasa Amerika ta yi haushi, ta je ta kai sojoji, ta ce za ta fatattaki waɗannan mutane yan tawaye na Somaliya. Malam, ai da suka gane Amerika ta shigo sai suka yi kwanton ɓauna. Sai da Amerika ta shigo tak Wallahi malam, da sun kasa Amerika tsakiya, sai ga su sun kama janar janar na Amerika.
gaba ɗaya. Hasbunallah.
Sai suka ɗauko yuka a kama janar shi na ƙugi, janar malam, su yanka shi sai su tura ma Amerika hutu. Ai mallam, Amerika da gudu ta yi. In kuma ƙarya nake a ƙaryata ne, in tarihi bai wani ba a yi haka ba.
Haka ne.
Dan akwai mai cewa ina an kai haka, in ƙarya na ta yi ka bincika ka zo ka ƙaryata ni.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Malam, mu bar wannan haka sai mu shiga cikin maudu'i mu na at
Wato dai alamun yaƙin tsoro ne, yaƙin sama da a aika abu ya je.
A dama su yaƙin ƙasa Amerika Yawwa, su dama Amerika yaƙin ƙasa ba su iya shi ba sosai.
Na'am.
An gane ko? Ba wai ba su yi ba ne, amma su sun fi son dai su auna da na'ura su yi muku ruwan bama mai su gudu, sai a ce Amerika ta yi bombing. Ka san bombing ake kira da Ingilishi, bombarde. Shikenan.
Allah ya sauke.
Amin, amin. To da haka Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Kuma Allah ya muna kariya da sharrin su.
Amin.
Yanzu malam, za mu zo mu ga yadda ake amfani an ka ɗauki an ka mayar da siyasa matsayin makami na yaƙar addini.
na yaƙar Na'am.
Akwai matakai-matakai guda uku za mu ɗauke su, bari mu gani abin da dai lokaci zai ba mu. Mataki na farko, ka san ita siyasa an ce alhukmu lil aghlabiyya wal akthariyya.
Na'am. Haka suka
An gane ko? Ma'ana ita demokradiyya ta ginu ne abin da mafi yawancin mutane Suke so.
suke so.
Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
Shine wato kenan misali idan aka zo aka yi zaɓe, za a diba cikin 100 wanne ne ya fi yawa.
Na'am.
Idan aka samu wannan ya samu 51, wannan ya kamar yanzu wannan ya samu ƙuri'a miliyan 1, wannan ya samu ƙuri'a miliyan 1 da ƙuri'a 1, kenan wannan ya kada wannan. Duk da yake ƙarya suke yi.
Na'am.
Muna ganewa? Ƙarya suke yi. A America ko ka fi kowa ƙuri'a, akwai jihohin da in baka fi yawan jihohi ba, kuma baka fi yawan 'yan majalisa ba, to baka zama shugaban ƙasa. To ina amfanin ƙuri'a kuma?
Ba da ita suke amfani ba.
Muna ganewa?
Na'am.
Matar Clinton, wadda Hillary Clinton, wadda ta yi abin nan da Donald Trump karon farko, ai ta fi Donald Trump ƙuri'u.
Ko wannan ɗin ana zargin cewa
A wato yadda suke yi, ita America ba ƙuri'a ne take amfani da ita ba, wai sai a ce sai an hankalta ma jihohi, bayan jihohi kuma sai an hankalta ma 'yan majalisa.
Na'am.
To in 'yan majalisa na ɗan majalisa nawa akwai?
Akwai, ƙwarai kuwa.
Muna ganewa? To in 'yan majalisa misali ba su da yawa, ɗan majalisa kaddarta a America an ka ce 'yan majalisa, su 'yan majalisa sun kai 1000 ne. To ya an kai sun kai miliyan mutane, Miliyan mutane muhimmanci.
Miliyoyi. Gaskiya.
To kaji abin da yake faruwa.
Na'am.
Kuma in an ce ƙuri'a za a amfani da ita, don me za a kawo jihohi? Kenan kaga ita kanta demokradiyya a wajensu ba gaskiya ba ce.
Ƙwarai kuwa.
To amma mu zo bisa ga maganar da muke yi, kan mu kan mu ita daga ciki.
Fita da
An ce majority, ko ba shi ba ne, la majority, za a yi amfani da al-akthariya.
Iya, mafiya yawa.
mafi yawancin Mutane, to mafiya yawa. To a wannan tsarin na cewa mafiya yawa za a bi, to tun daga nan demokradiyya za ta yaƙi addinin musulunci direct.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratul An'am: wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan zaka bi mafi yawancin mutane, za su batar da kai daga hanyar Allah.
Subhanallah.
Yanzu kaga mafi yawancin mutanen da ke bisa doron ƙasa ai ba musulmi ba ne. To yanzu in muka ce to za a yi demokradiyya a zaɓa Ta duniya, misali a ce to za a zaɓe a duniya a gani majority ta yarda a yi musulunci ko ba ta yarda, sai an ka ce majority mutane sun zaɓi cewa kada a yi musulunci.
ta duniya.
Kenan mu yanzu sai mu aje musulunci saboda majority ba ta yarda ba?
Na.
Eh, shi yasa wannan babban professor na ƙasar Saudiya, asalin shi ɗan ƙasar Mauritania ne.
Ne.
Na manta sunan shi, wani Muhammadu Mukhtar Sadati Shanqiti. Professor ne.
Na'am.
Professor ne na i'lam, na media.
Media, na'am.
An gane ko? Mass communication ko?
Eh.
Yawwa.
I'lam.
Al-i'lam. Babban professor ne na duniya, ya rubuta wani littafi, yake cewa daga cikin matsalar da kamar abin nan tsarin kafafen yada labarai na duniya suke tafiya a kan shi, shine cewa zaka iske in za a yi wani abu sai a je a ce a tambayi ra'ayukan mutane.
Mutane.
To sai a duba a ga abin da mafi yawancin mutane suka karkata zuwa gare shi, sai a gina hukunci akan shi. Yace wannan kuskure ne.
Na'am.
Har ya kawo wata jumla, har yanzu ban manta ta ba, yace al'ara'u tuzan wala tu'ad. Wagga magana tana da muhimmanci ga wanda ya san abin da ake nufi.
Kifi, na'am.
Ya ce al'ara'u, su ra'ayuka, tuzan, ana ɗora su ne saman mizani, daga wazana yazinu ne, shine tuzan.
Tuzan. Ma'auni.
Ya ce wala tu'addu, ba a lissafa su. Ma'ana abin da ke so ce ba ba a yi ba, abin da ya dace shine a
ɗauko su,
ɗora ra'ayi
saman ma'auni.
saman Ma'auni ko sakeli na shari'a, mu da muke yarda shari'a, koko na hankali da dacewa, ba wai a ce a lissafa ba.
Su ba, na'am.
Saboda mi? Saboda lissafa ra'ayi a ce yawan shi za a amfani da shi, to yana iya haifar da yawan bala'i. Don mi? Don dan adam, galibin dan adam yana karkatuwa zuwa gani Sharri da sharri.
Sarri.
Kaji sha'ir ya ce: alkhairu fin nasi masnu'un idha jubiru, wa sharru fin nasi la yafna wa in muni'u. Alkhairu fin nasi, shi alkhairi a cikin mutane, masnu'un, suna aikata shi, idza jubiru, idan aka tilastar da su. In kaga mutum na aikata alkhairi, galibi sai an tilastar da shi, sai dai in an yi ta tilastar da shi har ya saba.
Saba, ya zama
Yanzu kaga sallah nan, mu da kanmu ne yanzu kaga muna yara, kayan a tara kaka je sallah sai ka kiya. Sallah sai ta zan tana da nauyi gare ka, tun ana da kakka ana baka kashi har ta kai jiki gare ka, in baka yi ba baka jin daɗi. To amma sharri fa, wasa, sai an koya ma wasa. To mutane karkata zuwa ga sharri abu ne mai sauƙi gare su, saboda shi ɗan yana tare da sharri.
Sharri, ƙwarai.
Amma alkhairi fa sai an tilastar da mutane.
Ƙwarai kuwa.
To kaga kenan al'ara tuzan To daga nan demokradiyya take yakar addinin musulunci kai tsaye.
wala tu'addu.
Saboda yanzu misali, akramakallah, kaga yanzu majalisun nan da ake yi a ƙasashen musulmai, sai a ce an zo an kai wata doka a majalisa, misali namiji ya aure namiji.
Mace ta aure mace. Ka san wannan ina ba da misali saboda abu na wanda Turawa sun ka kawo, kuma yan boko mu suka taimu da ƙaryar Turawa sun waye sun ci gaba. Shi na muke so mu kalubalance su. Shi ma yanzu wannan yana daga cikin ci gaban wanda Turawa sun ka kama duniya.
Shi ma wayewa A ina?
Eh?
Ci ba ci gaban mai haƙar rijiya ke.
To ka gani. To yanzu a ka'idar demokratiyya, idan aka je a majalisa, sai majority, la majority ta ce ta zaɓi namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, ya za a yi a ƙa'idar demokradiyya?
Ɗauka za a yi.
Za a ɗauka. To yanzu mallan, da wannan ne ake son a nuna muna cewa idan shi wannan tsarin na demokradiyyar Turawa zai dace da tahiyar addinin Musulunci.
Kuma malam, abin mamaki, yanzu wannan sai ka ji mutum yana ganin ma cewa faɗa zai wai kuma sunan shi musulmi, wai yana cewa ƙasashen ba su tafi ba sai da dimokuraɗiyya.
Abin da ya sa wato virus ne a cikin kanshi, bar ganin mamakin shi, ai Turawan ne suka samu virus, sai mun samu antivirus na Qur'ani da hadisi mun tura mishi.
An wanke, Ƙwarai kuwa.
Kakka damu da wannan. Sai an sa antivirus. Wato abin da nake son mu gane malam, cewa majority kenan yanzu za a koma a bar bin Qur'ani da hadisi, a koma a bin majority. To ita majority ne in sharri ne take so. Shi yasa da wannan ne suka yi ta amfani, suka yi ta hallaka ƙasashen mutane. Wallahi malam, da wannan aka yi ta aza dokokin da suka hallaka al'ummomi. Kaga suka bata musu addinin su, suka bata musu aqidar su, suka bata musu tattalin arzikin su. Tunda waɗanda kun ka sa jagoranci malam, daga lokacin da kun ka zaɓe su, su hoke jagorantar ƙasa. Ana iya a ba su cin hanci su zaɓi wani abu wanda zai hallaka ku, su kuma su hita.
Ƙwarai kuwa.
Nawa aka yi? Ga doka za a kawo, majalisa ta san ba za ta gyara ƙasa ba, amma saboda mi? Saboda fatin su ne yake mulki, ga fatin su shi kuma ya ko a'a, saboda mi? Saboda Turawa za su iya bayar da kuɗi A raba.
A raba.
Yanzu kaga wani abu sai a ce yanzu dibo duk shugaban ƙasar da yake son ya yi tazarci ya hana al'um. Yanzu kaga suna cewa demokratiya, demokratiya, shekara kaza, shekara kaza. Sai ka iske in shugaba yana son ya ci gaba da mulki, ya zai yi?
Sai ya ƙara Sai ya ce
Sai ya amfani da demokradiyyar. Bayan demokradiyyar ta bashi ya yi shekara biyu
shekara 4 ko 5.
5 so biyu ba su Bane 10 yana yin su.
10. Sai kuma A ce bari a canza.
Sai kuma a zo sai a ga abin nan. Eh, a canza, sai a ce to yanzu a taro a ba 'yan majalisa kuɗi ko 'yan ƙasa ko ba ku yadda ba. In waɗannan bakin 'yan tsirarun sun ka jefa, magana ta riga ta ƙare, kuma demokradiyya ce, kuma Turawa sun yadda da ita.
Kaga tufka da warwara kenan. An ce al'akasariya, kuma yanzu ga
Yau ga 'yan tsiraru sun haɗu cikin wani abin nan da dukiyar ku kuma an yi amfani. Ai in ka duba lokacin Obasanjo, ai an so ai haka a Najeriya. Ya so bayan ya yi biyu, ya so ya yi tazarci. Su kuma cikin yan kasan yadda sun kai mai ƙyale shi ma suka yi cikin yan kai ana, wato akwai abin da aka yi a Najeriya, duk duniya babu inda aka yi sai a Najeriya. Wallahi malam, akwai yan PDP da ba su so ba, suka yi ma Obasanjo hannunka ba sanda kiya, shikenan sai aka kiya. Yanzu da aka zo, wallahi malam, akwai yan majalisar da kuɗi suka zo a majalisa. Wani ya zo ya ce to ga da kuɗi wanda aka bashi ya zaɓi Obasanjo ya wuce, ya ce bai zaɓe.
Da kuɗin.
Allah kai ya gaba ba abin nan, ai su waɗanda suke saurari na sun sani. To kaga kenan yanzu dibi Alassane Ouattara, saboda Faransa tana son shi. Dibo yanzu yayi manda biyu, ga ka'ida biyu akai, ya zabga ta huɗu, ta uku, kuma yanzu ta huɗu ta ina ganin zai zabgawa. Kaga shi kenan ya wuce da mutane, kuma duk demokradiyya ce ake yi. To kaga wannan yana da kyau mutanen mu su gane cewa ba a bin majority, ana bin abin da yake gaskiya ne.
Gaskiya ne.
In mutum guda yake akan gaskiya, to shine wato mi shine kamata a bi.
Abi, ƙwarai kuwa.
Amma abu daina bin abin nan. To in kuma aka ce za a bi su, to wallahi malam, nan da yan kwanaki duk wata doka ta kafirci sai sun kawo mana ita ta hanyar demokradiyya, sai a ce majority. Tunda waɗannan mutane in mutum 100 ne ko 150 an majalisa, wallahi malam, za a yi ba su kuɗaɗe na fitar hankali. Da an ba su kuɗaɗe suka zaɓa, ta zan doka. In muka ce ba mu yadda ba, yaƙi za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan, kuma su suna ta suna kallon mu, da ba sun haka tarko.
Yaƙin ya balle, su zo su ce za su kawo tallafin zaman lafiya.
To don haka Hanya ta farko da aka amfani da demokradiyya wajen yakar addinin Musulunci shine ai amfani da majority don a taka dokokin addini.
Ai ta abin.
Mun ji wannan da kyau. Na biyu shine cewa za a inda demokradiyya take yakar addini shine za a mai da mutane su suke azama kansu doka. Hukumu sha'abi lisha'abi, al'umma ta mallaki kanta da kanta. To kenan yanzu kaga mutum yana jin daɗi a ce tare da shi ake tsarawa. To tare da kai an ka tsara ni, an tsara abin da ya dace da addini ko bai dace da addini ba.
ko
Muna ganewa?
Na'am.
To idan ya zamanto ku mutane tare da ku za a zaɓi, an ba ku dama, an ba ku ‘yanci ku tsara ma kanku Abin da kuke so.
abin da kuke so.
Kuma shi ma ƙarya ce. Constitution ta Najeriya daga Ingila an ka kawo ta. Constitution ta Niger daga Faransa an ka kawo ta. Ta Burkina Faso daga Faransa an ka kawo ta. To ina na ash-sha'bu yahkumu nafsahu bi nafsihi?
Gaskiya. Ina. Ghairuhu.
Ka gani?
Li ghairihi.
Eh, an ce mutum shi zai yin doka, to ai a bar 'yan ƙasar su in ma wai a tahi, ba wai mun ce ya halatta ba.
Na'am.
Amma in ga yadda su Turawan suka faɗa, su 'yan ƙasar su ne za su tsara dokar da ta gyara su.
Na'am.
Amma saboda sun san mafi yawancin misali mutane a Nijar musulmi ne, da an ce mutane su zaɓi shari'ar da suke so, a kawo constitution duk a yawace Nijar, wani na yarda a ce ga constitution ta Faransa mai kyau wadda da Faransa an ka rubuta ta, ga Qur'ani, jama'a wani na za a zaɓe. Kai ga ganin ka akwai wanda zai zaɓi constitution?
Wallahi.
Babu. To da sun ka san in an kai haka nan ba ta yi, sai an ka tai an ka kirkiro wani abu, sai an ka ce to yanzu shikenan, wannan ba sai an yi zaɓe ba. Shi constitution ba a isa a ce a yi zaɓe kan shi ba, mutane ko sun yadda ko su yadda ba.
Na'am.
Ba san ku fahimce ni ba.
Na'am.
In gaskiya na a ce to yanzu 'yan Nijar za a ba ku dama, ga constitution, ga Qur'ani, a ta yi a yi referendum, ba shi da ma referendum ba. To a ta yi a yi referendum a gani wani da mutane su zaɓi. Kaga ba su yadda da wannan, saboda sun san abin da sun ka shirya.
Ƙwarai kuwa.
Saboda dokokin nasu ne, kuma suna son abi dokokinsu. Kuma ɗan Afirka wani lokaci inda yake da matsala, photocopy yake yi. Ai ba photocopy ake son ai ba.
Na'am.
Kai akwai abubuwan da ba su dace da al'umma ka tun yan bokon mu na farko, in ka diba yadda suke ma Turawa, kamar yadda sandan nan ta Annabi Musa ta haɗiɗiye abin nan, talaqafu ma ya To haka na suke haɗiɗiya abin da ya zo daga wajen Turawa.
Na'am, ƙananan
Ba wani hankali da an ce Turawa na sun ka ce haɓa ba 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 ba, sai sun haɗi. Ko duk sharar da a Turai kai, wai ka san wani abin mamaki? Wai ka san da
Na'am.
Dokokin da su Turawa sun ka ba mu sun jima da barin aiki da su ha. Amma mu yanzu wai ana aiki da su a ƙasashen mu. Su da kansu sun mai da wannan dokokin, sun watsar da su, sun jefar da su cikin kwandon shara.
Kuma malam, kaga ko a musulunci, a ɓangaren abin da ya shafi doka ko fatawa, a musulunce ma ba lalle fatawar da za a nan cikin ƙasarmu ta Nijar ko Najeriya ko a Saudi a ce daidai za ta yi da ta Saudiya kuwa.
Kwarai ko.
To kaga addini yana duba ya yanayin mutane.
Ikhtilaf al-azmina wal amakin wal Wal urf, na'am.
urf. Yawwa.
Ba ruwansu da wannan.
Amma su za su ɗauko doka ta can.
Ka san wato malam Bature ya fahimci bakin mutum yana bin shi ne sakaga.
Na'am.
Ka fahimta? Wato in mutum ya tasirantu da Turawa, ganin ya kai kawai duk abin da Turawa sun ka zo da shi daidai. Kai in ba yanzu nan ba, zamanin nan da abubuwan sun ka fara lalacewa, tun da an ka zo inda ƙato na armen ƙato, shi na muka ta jiran su yanzu. Ni duk wani dan boko na duniya ina jira ne wanda ya ce Turawa abin koyi na, shin shi ma yanzu wanga ƙato shi armen ƙato yana da abin koyi? Mace ta aure mace, sannan kuma a aure na'ura.
Yawwa.
Ku mata da aka cewa ana kare haƙƙin ku, kuna ta kuwa Turawa za su kare muku haƙƙi. To sun ce a aure na'ura a bar ku saboda baƙin ciki ko sama maza.
Wallahi.
Sun ka ce kuna haɗa mutane baƙaƙen maganganu, yanzu an yi na'ura mallan har abinci take yi.
Abu kamar wuta.
Har da na'ura, har da Har da abinci take yi.
Kamar gidan wuta fa abu.
Har da kuma tana da memory wadda sun ka sa mata, wadda komi za ta sai ta faɗa maka magana mai daɗi. Sun ka ce kuma ba ta, kaga sun ka ce matan mu suna kama mutum matsala da kashin kuɗi, wagga kuma yanzu ma da ka san cajin ta ake yi. Wani dan bature yanci ya ce waccan wadda ake caji tana iya ta kawo matsala, ya ce a yi wadda take amfani da hasken rana. Sadaki guda na zaka biya, shi kenan, ba ka sake kashe kuɗi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ba malam bature ya ɗauke mutane sakarkaru.
Malam.
Kuma wallahi in ba ya anniya ba, ka san motoci in an kayo da Turai kashewa aka yi a kawo ku. In an kayo jirage a kashe a kawo ku da mashin mashin da
Da wahala ga sabo.
To in ba ya anniya ba, waɗanga matan zuwa gaba idan Turawa sun ka siya sun ka ƙara aiki da su, za a turo mana Afirka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ha, za ku turo sai ka har ana sai da ana sauke su bakin iyakokin ruwa ana saidawa. Kaga mutum ya so rogo ya faɗa. Kai in ma bature ya aure na'ura tana sabuwa, kai kana taya ka sai na'urar da kwakwalwarta ta haukace, ta mace ka, ta halaka ka.
Kawai wuta ta
Kuran. Mallan ɗan adam yayi kwanciya da kuran. Malam.
Sai dai.
Haba malam. Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To sai mataki na uku, saboda lokaci ya matso malam. Sai shine abin da ya shafi Wato matakin da Turawa suke amfani da shi bayan kenan sun ba mutane dama sun ce su zaɓi Kamar ma'ana kenan su ne za su shar'anta, ba bin shari'a Allah za a yi ba.
Zaɓi abin da suke so.
Ma'ana Yau dan adam shi zai ba, kuma shi ma ƙarya ne, in zaɓen da zai yi ba zai saba ma nasu ba.
Su za su tsara dokokin.
Sannan sun yi amfani da cewa za a yi amfani da majority, kuma shi ma amfani da majority ƙarya ne, Saboda su 'yan majalisa idan suka je can za su je ne su zaɓi abin da su suke so, ba abin da majority al'umma su take so ba.
Ƙarya ne duka. Zaɓa ba.
Wannan shi kaga yasa kaga ana samun rikici, ana ta zanga zanga. Al'umma ta ce bata yarda ba, su 'yan majalisa su ce sun yarda. Su 'yan majalisa su nawa ne a ƙasa? Sannan kuma ban da shi, shi kanshi in an kai haɗaka, ka fahimta, zaka iske babu majority. Tunda yanzu zaka iske misali da wuya ka samu ɗan takarar da shi kaɗai ya samu 51. Babu ba gudi dai a ce dai zaɓe an kai a ta yi ma haka, sai ka iske ɗan takara uku na ko huɗu. To wannan ya samu 35, wannan ya samu 33, wannan ya samu misali Sha kaza.
Sha kaza.
Sai a ce to sai an tahi zagaye na biyu.
Sai su haɗe.
Sai su haɗe. To kaga ashe idan suka haɗe
Ya zama ba Bane ba.
ba majority bane. Yanzu misali a ce wannan ya samu 25, wannan ya samu 25, wannan ya samu 26, wannan ya samu 24. Kaga kenan 25 25 50, 24 26 50.
Zai zamto
To kaga sai a ce sai an je zagaye na biyu. To an ka zai zagaye na biyu, kaga shi wannan mai 26 din, an gane ko?
Na'am.
Idan ya ci, zaka iske waɗanda da ba su zaɓe shi ba, kaga da 25 ta farko ba ta zaɓe shi ba, 25 ta biyu Sun zan 50, 24 ta farko Sun zan nawa?
Ba ta zaɓe shi ba. Ba ta zaɓe shi ba. Sun zama 50 da 74.
To 74 ba su zaɓe shi ba, tilasta su an kai a zagaye na biyu sashen su ya zaɓe shi. Don haka majoritin al'umma ba su tare da shi. Amma kuma suna nan suna cewa ai la majorité, la majorité. Ina take majority? Ƙarya ce. Malam, a gurguje, Menene siyasa ma wai?
Na uku.
Ya Turawa suke amfani da ita zamanto makami na cimma burinsu? Shine ba wani abu ne siyasa, malam, riƙe da kyau. Maslahar Turawa.
Yawwa.
Bari a hiddo ma mutane shi ga hili. In ka ji Turawa sun ce demokratiyya, suna nufin abin da zai gyara su, ya gyara al'ummar su, ya kashe sauran mutane, shine demokratiyya.
Domin malam, abin ka gani, ana cakuɗa su gida biyu. Wasu suna ɗaukan siyasar ma ita ce dimokuraɗiyyar gaba ɗaya. Ka gani, saboda kalmar siyasar dama tana da asali a addini.
Haka haka.
To amma yanzu sai aka cakuɗa ta da abin da yake barna ce da yawa, har sai ma ya zanto mutane ma
Duka tafiya wurin tunda ita kalma ta siyasa ai mun yi bayani ko a lokacin da aka karatu siyasun duniya, kalma ce ta Larabci kuma kalma ce ta addinin Musulunci, haka ne.
Kenan wannan fassarar da malam ka bata shine fassarar da 'yan dimokuraɗiyya suke amfani da ita ko kuma suke nuna wa mutane a matsayin siyasa.
Yawa, su suna cewa kamar mutane su zaɓi abin da suke so kuma a samu majority. Shi kuma ba wannan bane, kamar nan gajeren tunani ne. Kamar an tsaya gajeren zango, akwai dogon zango.
Zango, na'am.
Shin idan mutane suka zaɓi abin da suke so a ɗauka, to amma sai ya saba ma abin da Turawa suke so, To kenan kaga ashe menene demokratiyya?
shi ma ba za a ɗauka.
Maslahar Turawa.
Ƙwarai kuwa.
Wani zai iya cewa to a ba da misali, ka san wani dan Sai mu ce to za mu baka misalai da kyau.
Ƙwarai kuwa.
Malam, bari mu ba da misali. Na farko, mu ɗauki shugaban ƙasar Iraki, Saddam Hussein.
Saddam Hussein.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Saddam Hussein, Turawa sun ce sun yaƙe shi, sun yi accusing shi yana da makamai na ƙari dangi. An gane ko?
Na'am.
Suka je suka shirya ƙaryarsu, suka yi abinda suka yi, suka je suka kai hari, suka kashe mutum fiye da miliyan 1 A ƙasar.
a ƙasar.
Wasu sun ce miliyan 2 a lissafin da ake yi daga farkon yaƙin har zuwa lokacin da Amerika ta yi ta, miliyan 2 ko miliyan 2 da wani abu. Kuma sai suka zo suka kai musu Madalla.
Akan yana da makamai.
Kuma babu su, kuma su da kansu sun yarda da cewa yanzu babu makaman. Muna ganewa?
Na'am.
To ina demokradiyya take? Sai aka kawo musu demokradiyya saboda akwai mai gare su. Man kuma ana son ya hita daga hannun Iraki ya kuma zuwa ga hannun 'yan Iraki magoya bayan Amerika.
Amerika.
Sai suka je suka yaƙe shi da sunan za su kai demokradiyya.
Da sunan yana da makamai.
Yanzu da Ita demokradiyya ta ba ta dama a kashe mutum miliyan 2. Shugaban ƙasar Libya, Muammar al-Qaddafi, NATO da Amerika sun rage sun kai masa hari kuma sun kashe shi. Yanzu demokradiyya sun ka kai, amma yanzu 'yan Libya suna cikin baƙin talauci da tsananin rayuwa.
An gane ko? Kuma man Libya da gas na Libya, wai ka san da ko da aka fara kai ma Libya hari, abin da Libya take biyar America kuɗin mai biliyan 3 na dola, 3 milliards de dollars.
Kuma har yanzu ba a biya.
Ya za a biya? Yanzu cewa za a yi makaman da an ka halba waɗanda an ka yaƙi Gaddafi da su. Su baka san sharrin bature ba.
Hasbunallahu.
Ai da kuɗin da an ka kashe al'ummar ku da su
Shi ne bashin.
Su sai ba an bi ku bashi yanzu, kuɗin ku ma yanzu da aujin su sun riƙe ma ana bin ku wani bashi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To wannan shine demokradiyya.
Zalunci.
Ana gane ni? To yanzu kaga kuma America ta mai da hankalinta ga Venezuela, ƙasar da adda iyaka can da ita. Ka gane ko? Suna nan sun ce ba demokradiyya ta akai ba, za su yaƙe shi sai su kai demokradiyya. Mai a akwai.
Shi ma.
Shi ma suna son su kai hari, saboda in sun ka kai hari su ƙwace ƙasar.
Na'am.
An gane ko? In sun ka ƙwace ƙasar su nemi waɗansu 'yan tsiraru waɗanda ga son su a ɗan ba su daɗi, a buɗe musu account, arzikin ƙasar ya koma na mi na wato ƙasar America.
Wallahi.
To wannan ita ce demokradiyya. Zan ba da misali, a lokacin da sun ka ce ai zaɓe, Hamas, ka san Hamas ko?
Na'am. Hamas, eh.
Sai aka zo aka yi zaɓe. Da aka zo aka yi zaɓe sai Hamas ta ci. Amerika ta ce ba ta yarda da Hamas ba. Su suka yarda aka yi zaɓe fa, sai suka ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce. Saboda wanda suke sa tsammanin ya ci zaɓe.
Ba.
Yanzu dubi shugaban ƙasar Burkina Faso wanda ya gudu. Shugaban ƙasar Burkina Faso wanga Blaise Compaoré. Da ya zo ya yi wa ɗan uwansa, ko in ce abokinsa, juyin mulki, ya karɓi mulki, ya kashe shi. Da ya yi soja, ya yi soja, an kaga abin yaƙi, sai aka ba da shi ɗan demokradiyya. Ta zaɓe shi kai shi na ci. France da RFI suna cewa le président élu démocratiquement, an zaɓe shi ta hanyar demokradiyya. Sun kaɗar mai gindi ya fi shekara 10 sha wani abu.
Yana mulki.
Radda malam ta juya aka yi masa bore, suka ga an kore shi, su da kansu sai ga RFI tana cewa le dictateur burkinabé.
La hawla.
Ɗan kama karya. Kaga tsinannu makaryata. Wai waɗanda su suka yi ta goyon bayansa suna ce mai élu démocratiquement, démocratiquement, saboda yana kare musu manufofinsu.
Yanzu ɗan ta'adda.
Amma yanzu dibo malam shugaban ƙasar Ivory Coast, Laurent Gbagbo. Su suka je zaɓen shi aka yi fa.
Na'am.
Yanzu an zo karo na biyu za a zaɓe shi, suka ce ba a zaɓe shi ba. Suka yi ƙarya, suka yi munafunci. Sai da suka je suka sa aka sauke shi, suka yi yaƙi, suka shiga a ƙasarsa. Amma yanzu dibo wanga wanda sun ka ɗarme ma gindi, yanzu ya yi ɗai, ya yi biyu, ya yi uku, yanzu gashi nan na huɗu zai yi, kuma babu wanda ya isa yi magana.
Kuma
Shi ma demokaradiyya ta. Ba sani ko ana fahimta ta ba.
Na'am, malam.
Duk wani mugu wanda ga kare musu manufarsu za su ce ɗan demokaradiyya na.
Ƙwarai kuwa.
To kaga miye demokradiyya kenan? Miye demokradiyya?
Zalunci.
Madalla. Sannan duk inda aka yi juyin mulki, idan ya zama to juyin mulkin zai bari a ci gaba da tsatsar arziki To shi kenan wannan juyin mulkin sai ka ji sun yi shiru.
Na'am. Na'am. Arzikin ƙasa. Za su goyi bayan.
Yanzu kuma ga misali. Kaga da aka yi juyin mulki a Mali, suka ce ba su yarda ba.
Saboda ba irin nasu ba.
Shugaban ƙasar Mali yake ba da labari, ya ce da waya an kai mishi daga Faransa, an ka ce to tunda ya ji mulki za a faɗa mai wanda zai jagoranci ƙasar. Ya ce ka kusan ko da wa kake magana? Ka san ba su san halin sojoji ba.
Na'am.
Niger kaga sun ce ba su yarda da juyin mulkin da aka yi ba.
Saboda ba
Burkina Faso. To amma yanzu abin tambaya, an yi juyin mulki
a Gabon.
A Gabon. Kaji Faransa tana magana wannan juyin mulki?
Na nasu ne.
An yi juyin mulki a Guinea Bissau nan kwanakin nan.
Kina, eh.
Kaji Faransa tana magana wannan juyin mulki?
Babu.
A'a. To abin tambaya, lokacin da aka kashe shugaban ƙasar Chad Idris Deby, ai juyin mulki aka yi, amma shugaban ƙasar Faransa sai da ya je ya yi wajen lokacin da za a dora ɗan.
Sabon.
Ka fahimta? An kai mishi barka. To wai shin juyin mulki sunan shi ya bambanta ko menene? Shi yasa Sékou Touré shugaban ƙasar Guinea Conakry ya ce wa Guinea Conakry an yi juyin mulki, kaga Faransa ta yi shiru.
Shiru, ƙwarai.
Saboda mi? Saboda ana tahiya tare da su, shi bai fito bai bijire musu. To du kenan ma'ana menene juyin mulki wanda juyin mulki bai da kyau idan ya hana turawa su cimma burin su. Wani juyin mulki ne mai kyau? Ko siyasa za ka yi ko ba za ka yi siyasa ba, ko soja ne kai ka ci gaba da sawa kayanka. Ai akwai sojojin da sun kai juyin mulki duk turawa sun tafi tare da su. Kaga akwai Eyadema na ƙasar Togo, akwai Omar Bongo na ƙasar Gabon. Ka fahimta? Duk waɗanda sojoji ne sun ka zama kan karar mulki. Ɗauki nan Congo Brazza. An gane ko?
Na'am.
Sassou Nguesso. Duka suna nan tsohon sojoji na, kuma suna nan suna ta ci gaba da mulkin su, suna tsarin su, kuma a ce musu ba. Paul Biya shugaban ƙasar Kamaru shekara ta nawa shi na nan zamni.
Har ma magana ya kai inda wallahi malam, in an ka zo zaɓe, neman ƙuri'a zaɓe, ka san da ke ce in za ka bayani, ka san kana cewa na zo da manufofi. Wallahi malam, abin mamaki, yana tsakan bayani saboda ya tsufa sai ya rikice, sai ce ma ɗan jarida, "Kai, ni wani manta mi zan ce."
Ya gaji.
Ya ce, "Mi ma zan ce?" To dan Allah malam, 'yan Afirka mu daina son rai, mu rinka kallon abin da zai kai al'umma mu gaba. Mu ba muna goyon bayan rashin gaskiya, duk wanda zai zo da rashin gaskiya mu ba mu tare da shi. Amma wallahi ai hattara, saboda Libya ta ishe ka wa'azi. Sun yi mu arzikin, sun yi mu komi da turawan nan sun kaje da dinari 30 jaka 10, ko ba haka nan ba ne in zaka canza su? Yanzu dinari 160 jaka 10.
Wallahi.
Kuɗin Libya sun koma kamar ciyawa, kuna aiki ba su da kima. Gaddafi ya sa musu dolar 5.5, da dola 5.5, a'a, dinar 5.5 matsayin dola 5 suke. Cikin dinari ya faɗi na dinari 6 dola 5. Amma yanzu kuɗin Libya sun koma kamar ciyawa. Dan Allah jama'a, mu daina son rai. In kuma ba mu sani ba, mu nemi masana su sanar da mu abin da ke faruwa. Kuma wallahi Libya ta ishe mu wa'azi.
Gaskiya tunda
Abin da ya faru a Libya ya ishe mu wa'azi, abin da ya faru Iraki ya ishe mu wa'azi, abin da ya faru Suriya ya ishe mu wa'azi, abin da ya faru Afghanistan ya ishe mu wa'azi. Kai baka hankali na shin sai an zubo bama-bamai sun waɗa gidanku, sun yi raga-raga da gidanku, sannan na za ka yarda da cewa turawan nan ba su da kyau? Wani irin mutum kake? Kana jin ana ta kisan mutane a ƙauyuka, ba su ci ba su sha ba, har sai bam ya faɗo gidanku.
Gaskiya.
Allah kai mu na tsari.
Amin.